Ai duk garin nan yanzu hakan nan ni ya ni bana tsoro. Ina nake tsoron mutane irin har ma wani labari. A sannu ba. Ya kake?
Lafiya kalau.
Ya ayyuka?
Lafiya kalau.
Ha ba, ai abubuwa ne kawai suka bata min rai in gama. Wai ana wani lissafin wani menene, wani kura wane ne, nace mu irin dawar da muka shiga a garin nan, irin dawar da muka shiga a ga mana kura da wasu mene. To ni da lokacin da nake abun nan ina ma ni wasa da damisa nake yi. Eh, wasa da damisa nake yi. Ai raina ya ɓaci, ba ƙaramin rugun tsimi ake yi ba. Ba ƙaramin rugun tsimi ake yi ba. Wani damisa, wani menene, ha ba ina. Ya ake?
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya zafi?
Kai, zafi lokaci. Madalla. Akwai wani abu ne?
A akwai.
Eh, me faru?
A duba rikicin Boko Haram ɗin nan fa, har yanzu ya gagara cinyewa har yanzu. Eh, sai barna, sai kashe mutane suke ta har yanzu.
Dakata, gwamnati ba ta gayyace mu ba ne. Eh, da gwamnati ta gayyace mu da tuntuni idan ka ga ruwan ni fa da lokacin ana rikicin. Ni a lokacin to har ana maganar Boko Haram, to ni a bari in gaya maka, inda an bani dama daman da na shiga. Ka gane? To mu yaƙin da muka yi ma, in aka harbo arsashi, ana harbo arsashi in ya doso ni. Idan na tashi ni nawa rikicin, sai abokanan hamayya sun kawo harbi. Ka gane? Idan abokanan hamayya suka kawo harbi ba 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 ba, to a lokacin ne kuma tsalle nake yi in arsashi ya zo kaina. Sai in yi tsalle in dira a kansa, sai in karkata kansa. Ka gane? Sai in mu koma gurin wanda ya harbo. Yi wanda bama ba mai ma ni ibansa nake yi, nake musu cin dan wake. A gaya min wani Boko Haram, ina ruwa da wani Boko Haram? Ni yanzu da ko wani rikici da za ta faru ne wanda ni zan je bata lafa ba, ai in gaya maka in na sunkuya. Ai da kawai magana kawai kake ji. Ai maganan kake ji kawai.